Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Garkuwa daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma, mita 94.7 zango na FM. Shirin Garkuwa dai shiri ne da yake karanto muku littafan shahararrun marubuta a fannin yaƙi, dambarwar mulki, siyasa da dai sauransu. To kamar da mai sauraro ya sani, shirin Garkuwa na karanto littafin Mazan Jiya wanda jarumin marubucin nan wato Abdulaziz Madakin Gini ya wallafa, wanda ni Shafa'atu Sa'id Karaye zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. A satin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda su Maruful da Waz da Gimbiya Ramlatul Siyam suke ta shawarar inda za su je su yi jinyar Rahila har ta warke, inda kuma Ramlatul Siyam ta ce babu inda za su je su tsira face wani daji da ake kira Rauful Mausur. Ta kuma ce wannan daji na Rauful Mausur yana tsakanin birnin Kisra da birnin Istanbul, inda ta kuma ce in dai akwai shirin tsafi a jikin mutum bai isa ya shiga cikin dajin Rauful Mausur ba face ya zama gawa, saboda haka a nan ne kaɗai za su iya zama su yi rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Maruful Dawaz ya ce fatansa shine Rahila ta samu lafiyar da za ta iya buɗe baki ta gaya masa inda wasiyar masoyiyarsa take kafin rage halinsa. Ko da gama faɗin haka sai Ramlatul Siyam ta miƙe tsaye ta sa aka ɗebo masa kayayyaki da guzuri ana ɗorawa akan aljani Maruful Dawaz. A wannan lokaci ne Maruful Dawaz ya faɗa cikin kogon tunani yana mai cewa a ransa, in dai ina da tabbacin cewa Rahila ba za ta samu lafiyar da za ta iya yin magana ba, tabbas yanzu zan kashe kaina na huta da baƙin cikin rayuwar duniya domin ban ga amfanin rayuwata ba. Yana cikin wannan tunani ne aka gama shirye-shiryen tafiya. Ko da Ramlatul Siyam ta zo yin bankwana da jama'arta sai ta fashe da kuka, su ma suka fashe da kuka saboda shaƙuwa. A lokacin da Ramlatul Siyam ta tuno da mahaifinta Sarki Nashmir kuma ta tuno da irin tsananin ƙauna da ya nuna mata gami da gata, sai ta je gaban wani gunkinsa da aka sassaƙa mai matuƙar kama da shi wanda ke tsaye a tsakiyar falanta, ta rungume gunkin ta sake fashewa da matsanancin kuka. Da ƙyar da siɗin goshi Sarki Lafaru ya ɓamɓare Ramlatul Siyam daga jikin gunkin, sannan ya ja ta suka je suka hau kan Maruful Dawaz suka zauna. Dama an shimfiɗe Rahila akan Maruful Dawaz a gefe ɗaya kuma an lulluɓe jikinta duka da mayafi, fuskar ta ce kaɗai a buɗe. Nan take aljani Maruful Dawaz ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama a hankali. Ramlatul Siyam tana ɗaga wa jama'ar ta hannu, su ma suna ɗaga mata, kowa na zub da hawaye har Maruful Dawaz ya ƙule a cikin sararin samaniya. Aljani Maruful Dawaz ya wanzu yana mai tsala gudu a cikin sararin samaniya babu sassauci har sai da ya shafe tafiyar sa'a 2.5 cif sannan ya iso dajin Rauful Masnur ya sauka a tsakiyar dajin. Daji ne mai ɗauke da ni'ima sosai, akwai kyawawan bishiyoyi, duwatsu da dabbobin daji iri-iri, babu kalar da babu, masu haɗari da marasa haɗari. Ko da sauka Maruful Dawaz a cikin wannan daji sai shi da Ramlatul Siyam suka kamu da tsananin sha'awar dajin, shi kuwa Sarki Lafarru sai ya ji ya kamu da tsananin tsoro, musamman da ya jiyo kukan manyan dabbobin daji daga nesa suna gurnani. Ko da Ramlatul Siyam ta fahimci halin da Sarki Lafarru ke ciki sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa Maruful Dawaz da Lafarru mamaki kenan. Maruful Dawaz ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniyar kyawawan matan duniya, ina dalilin wannan dariya taki?" Ramlatul Siyam ta yi shiru ga barin dariyan sannan ta ce, "Gani na mijin da zan aura rago ne kuma matsoraci, gashi ba zan taɓa yarda ya kusance ni ba face ya kawo mana kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadaki na." Ko da jin wannan batu sai hankalin Lafarru ya dugunzuma ainin ya ce, "Haba, yaya ne da na rasa dukkan ƙarfin damtse na zaki ce sai an je an kashe zaki na yanko kansa?" Da jin haka sai Ramlatul Siyam ta murtuke fuska ta ce, "Ai ko ashe ba za ka taɓa zama mijina ba, ai mu a ƙasar mu wannan ita ce al'adar mu ta aure."
Idan za mu tsufa a haka, matsayinka na mijina, ba zan taɓa yarda da kai ba sai ka zo mani da kan zakin da ka kashe da hannunka. Saboda haka ka shirya, daga gobe da safe za ka fara shiga cikin wannan daji domin farautar riƙaƙƙen zaki. Ka sani cewa idan ka kawo mana kan yaron zaki, ka yi wahalar banza. Ko da gama faɗar hakan, sai Ramlatul Siyam ta ɗauki tanti daga kan Maruful Dawwas ta fara ƙoƙarin kafa shi. Ko Sarki Lafaru sai ya koma gefe ɗaya ya yi tagumi, yana tunanin wannan sabon al'amari da Ramlatul Siyam ta zo masa da shi. Nan take ya ji ya tsani kansa, kuma nadama ya zo masa a zuciyarsa. Inda ya san cewar zai shiga cikin wannan tsananin tashin hankali, da tun farko bai yarda ya baro ƙasarsa ba ya sha wannan baƙar wahala da fuskantar tashin hankali. Da gwara ma ya kashe kansa ya huta da takaici da baƙin ciki. Har Ramlatul Siyam ta gama kafa tantin, ta ɗauko Rahila ta shigar da ita cikin tantin, ta kwantar da ita. Sannan ta ɗebo kayayyakinta ta kai ciki ta zube. Lafar bai daina tunani ba. Yana cikin tunanin ne Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tantin, ta dube shi ta ce, "Ai sai ka tashi ka yi ƙoƙarin kafa naka tantin, domin ba zai yiwu ba na kwanta a waje ɗaya tare da kai face ka kawo min sadaki na." Tana gama faɗan haka ta juyo ta koma cikin tantanta. Shi ko Sarki Lafarru sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma ainan, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Kawai sai ya ji Maruful Dawaz ya bushe da dariya. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya daka wa Maruful Dawaz harara ya ce, "Kai kuma menene ya baka dariya?" Maruful Dawaz ya ce, "Gani nai zaka ba mu kunya a matsayinka na ɗa namiji. Ka tuna cewa Ramlatul Siyam yarinya ce kankanuwa a kanka, tunda shekarunka sun ninka nata. Manyan mazajen duniya sun mutu da baƙin cikin rashin mallakar gimbiya Ramlatul Siyam. Amma sai gashi yanzu zaka mallake ta a karan banza saboda kawai ta ce ka kawo kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadakinta shine ka karaya. To ka sani cewa ba ka da wani zaɓi wanda ya fi ka kawo wannan sadakin, in ba haka ba kuwa har abada ka rasa ta, kuma sai maƙiyanka sun samu nasarar hallaka ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina tabbatar maka da cewa ni ma ba zan taimaka maka da komai ba akan samo wannan sadaki, domin idan ka kasa samo sadakin da kanka, 'yar da za ku haifa ba za ta zamo gagarumar jaruma ba, saboda ba a samun sadauki sai daga tsatsan sadaukai. Duk da cewa kai gwarzon sadauki ne a da, ai a yanzu ka zama rago, kuma sadaukan takarka ba za ta dawo ba sai bayan ka haifi wannan 'ya taka ta girma." Ko da gama faɗin hakan sai aljani Maruful Dawaz ya ɓace pat, ya sake bayyana a bakin tantan gimbiya Ramlatul Siyam. Ya yi gyaran murya. Nan take Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tantan, ta dubi Maruful Dawaz ta ce, "Me kake da buƙata?" Maruful Dawaz ya rusuna cikin biyayya ya ce, "Ina so na ji lafiyar gimbiya Rahila ne domin na san matsayin da nake ciki." Ko da jin wannan batu sai Ramlatul Siyam ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Rahila ta farka daga barci, har ma na bata ruwa ta sha, amma fa har yanzu bata iya buɗe bakinta ba bare ta yi magana, kuma idanunta ma da ƙyar take iya buɗe su. Yanzu dai na sake bata wannan ɗigon magani ta sha, ta kuma koma barci. Ka ƙara haƙuri, wataƙila nan da kwana 3 ta samu sauƙi sosai har ta iya magana." Ko da Maruful Dawaz ya ji haka sai hankalinsa ya ɗan kwanta, ya godiya ga Ramlatul Siyam, kuma ya roƙe ta akan ta ci gaba da kula da Rahila har izuwa sanda za ta samu lafiya. Gimbiya Ramlatul Siyam ta yi masa alƙawarin cewa lallai za ta bata kyakkyawar kulawa iyakar yadda ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Lafaru ya miƙe tsaye ya fara kafa nasa tantin. Bisa mamaki sai ya ji ya samu ɗan ƙwarin jiki, amma bai ji rabin ƙarfin dantsansa ba irin na da. Nan take farin ciki ya lulluɓe shi har ya fara tunanin cewa zai iya shiga dajin ya yi farautar riƙaƙƙen zaki. Haka dai ya ci gaba da aikin nasa cikin murna har ya kammala, sannan ya shiga ciki ya yi kwanciyarsa, ya ci gaba da tunanin zuci har barci ya sace shi bai sani ba. Yayin da dare ya soma yi sosai sai mugayen dabbobin daji suka fara zarya a kusa da inda su Ramlatul Siyam suke. Amma duk dabbar da ta yi arba da aljani Maruful Dawaz sai ga ta firgita ta koma da baya a guje zuwa cikin daji tana koke-koke. Wato dai sai aljani Maruful Dawaz ya bayar da cikakken tsaro a gare su. Kashe gari da safe Sarki Lafaru ya farka daga barci, sai ya miƙe zambar ya fito daga cikin tantansa domin ya ga lafiyar abokan tafiyar tasa. Yana fitowa ya iske Ramlatul Siyam a zaune tana buɗe baki. Aljani Maruful Dawaz na zaune a gefe ɗaya kusa da ita cikin nishaɗi, suna ta hira har da dariya. Nan take Lafaru ya gangara zuwa cikin Wata ƙorama da ke bayan inda suka kafa tantunansu, ya tuɓe kayansa ya faɗa cikin ƙoramar domin ya wanka. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Ashe akwai wata ƙatuwar kada a cikin wannan ƙorama bai sani ba. Aiko yana cikin wanka sai ya ga wannan kada ta taso masa. Ya yunƙura domin ya ruga waje daga cikin ƙoramar, sai ya ga ai ba zai iya gujewa kadar ba. Cikin tsananin tsoro Sarki Lafaru ya kurma uban ihu. Ai kuwa sai Ramlatul Siyam da Aljani Maruful Dawwa suka rugo zuwa bakin ƙoramar. Da isowarsu suka iske ƙatuwar kadar ta wangame bakinta za ta haɗe Sarki Lafaru. Cikin zafin nama Lafaru ya goce, bai san sanda ya rungumi kadar ba, suka fara kokawa akan ruwan, tana danne shi ƙasa, shi ma yana ƙoƙarin tasowa sama, kuma yana ci gaba da ihu gami da kiran taimako. Har Maruful Dawaz ya yunƙura zai kai masa ɗauki, sai Ramlatul Siyam ta hana shi, ta ce, "A haka ne zai iya samo sadaki na? Wannan fa kada ce, ba riƙaƙƙen zaki ba. Mu ƙyale shi kawai ya baiwa kansa tsaro tun kafin ya arba da riƙaƙƙen zaki." Nan fa aka ci gaba da gumurzu tsakanin wannan kada da Sarki Lafarru a cikin wannan ruwa. Sarki Lafarru ya ci gaba da riƙunƙume kadar iya ƙarfinsa, ya ƙi yarda ya sake ta. Da yake kadar ta riƙu sosai, sai kuwa ta kasa ƙwacewa, amma sai ta yi amfani da jelarta ta rinka dukan jikin Lafarru. Duk sanda ta maka masa jelarta sai ka ga kamar da takobi aka yanke shi. Take jikinsa ke ɗarewa, jini ya yi tsartuwa, yana mai ƙwalla ihu. Amma duk da haka ya ƙi yarda ya saki kaɗan, duk da cewa wani lokacin tana danne shi zuwa ƙarƙashin ruwan, numfashinsa na ɗaukewa. Da zaran kaɗan ya taso sama sai ka ga sun ci gaba da gumurzu. Kafin a jima jikin Lafarru ya kace-kace da raunuka. Ita kuwa kadan sai ta ji ta fara gajiya, don haka sai ta yi nutso ƙasa ta ƙi ɗagowa sama. Ko da Lafarru ya ga numfashinsa na neman ɗaukewa gaba ɗaya, sai ya saki kaɗan babu shiri, ya fara iwo da sauri don ya kai bakin gaɓar ƙoramar. Ai kuwa sai kaɗan ya juyo suka kasa sabon tsere. Yayin da Sarki Lafarru ya auna ya ga cewa kafin ya isa bakin gaɓar ƙoramar sai kaɗan ya cin masa, sai kawai ya juya ya tare shi. Wannan karan sai kaɗan ya kai wa ƙafarsa hari, Lafarru ya goce cikin zafin nama, amma duk da haka sai da kaɗan ya wawari tsokar nama mai kauri a cinyar Lafarru. Lafarru ya kurma uban ihu a lokacin da ya wuf ya sake rungumar kaɗan, suka ci gaba da kokawa a kan ruwan. Da ƙyar da siɗin goshi Lafarru ya samu ya zare wata siririyar wuƙa a jikinsa, ya ɗaga sama ya kirɓa wa kaɗan. Bisa sa'a kuwa sai ya soke ido guda na kaɗan, take idon ya fashe, sai ga jini yana bulbula. Lafarru ya sake ɗaga wuƙar ya luma ta akan ɗaya idon na kaɗan. Ai kuwa sai kaɗan ya yi wata irin gagarumar ƙara, ya ƙara ya lime zuwa ƙarƙashin ƙoramar, bai sake tasowa sama ba. Nan fa Lafarru ya fara iyo da ƙyar har ya samu ya fito bakin gaɓar ƙoramar. Yana fitowa ya baje a ƙasa sumamme. Ko da Gimbiya Ramlatul Siyam da Maruful Dawwa suka ga irin raunukan da wannan kada ya yi wa Sarki Lafarru, sai suka kamu da tsananin tausayinsa. Nan take Ramlatul Siyam ta ruga da gudu zuwa bakin ƙoramar, ta ɗauko Lafarru ta kai shi cikin tantansa. Da kanta ta shiga yi masa magani, ta ɗinke raunukan da suke buƙatar ɗinki. Wannan rauni da ke kan cinyarsa kuwa sai magani ta zuba masa, sannan ta nannaɗe shi da yanki mai kyau saboda wajen ba shi da kyan gani. A sannan ne Sarki Lafaru ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Yana buɗe idanunsa ya yi arba da Gimbiya Ramlatul Siyam tsuguna a kansa tana murmushi kawai, sai ta dube shi ta ce, "Tabbas kayi namijin ƙoƙari, akwai alamun cewa za ka iya kawo sadaki na, amma fa sai kayi matuƙar jajircewa." Ko da gama faɗan hakan sai ta miƙe tsaye ta ce, "Ga abincin kalacin ka nan na ajiye maka. Lallai sai kayi jinyar kwana 7 sannan za ka samu ƙwarin jikinka har ka iya fita farautar sadaki na." Nan take Ramlatul Siyam ta juya ta fice daga cikin tantin tana waigen Sarki Lafarru, tana yi masa wani irin murmushi mai kama da na mugunta. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya ji kamar ma ya haƙura da aurenta, amma da ya tuna cewa idan bai aure ta ba duk wahalar nan da ya sha a baya ta zama na banza, sai ya ga batun haƙura ma bai taso ba, ko da zai rasa rayuwarsa akan hakan. Sai ya ji ya ƙarfafi zuciyarsa akan cewa lallai sai ya kawo sadakin auren Gimbiya Ramlatul Siyam ta kowane hali, ko da kuwa shine sanadin ajalinsa. Lokacin da Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tantin Lafarru, sai ta hango Aljani Maruful Dawwa zaune a can gefe ɗaya yayi tagumi, hawaye na zuba daga cikin idanunsa. Cikin tsananin mamaki Ramlatul Siyam ta ƙarasa gare shi, ta zauna dab da shi, ta dube shi ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, me ya faru kake Tunani mai zurfi haka har da zubar da hawaye? Ko da jin wannan tambaya sai Maruful Dawwaz ya ajiyar zuciya, sannan ya share hawayensa ya ce, "Ya ke tauraruwar tauraron mata ta duniya, ki sani cewa ba komai ne ya sani wannan zubar da hawaye ba face tsananin takaici bisa halin da muke ciki a rayuwar mu ni da ku. Zaman da ne a nan yanzu na tuno da irin labarin ku da kuka bani bisa tsananin wahalar da kuka sha a cikin waɗannan dazuzzuka guda biyar kafin ku iso kogon Daral Iksina, da yanda wasunku suka rasa masoyansu, gashi kuma shi kansa wanda ya yaudare ku ya jefa ku a cikin wannan bala'i ya tashi a tutar babu, ƙarshe ma ya rasa rayuwarsa a banza, bai cika burinsa ba. Hakika abin da na fahimta a rayuwa shine kowane mahaluki yakan mutu da burinsa ne, domin buri baya yankewa face ajali ya riske shi. Babu mamaki mu ma nan da burinmu duka za mu mutu." Sanda Maruful Dawaz ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta yi ajiyar zuciya a lokacin da idanunta suka ciko da kwalla, sannan ta ce, "Ya kai sadaukin aljanu, ka yi sani cewa ita wannan rayuwar duniya babu wani abu madawwami a cikinta, walau farin ciki ko baƙin ciki. Yanzu dai ka ɗauki misali a kaina. Tunda na taso ina ƙarama ban san wata wahalar duniya ba, kuma ban san kowa ba sai mahaifina. Tunda sanda uwata ta mutu ban fi shekara 3 ba. Babu mahaluki da na shaƙu da shi sama da ubana, amma yau gashi mutuwa ta raba mu. Na rasa daular da nake ciki, yau ni ce a cikin daji ina rayuwar shinge irin ta dabbobi wacce bani da tabbacin tsaro na lafiyata. Kuma abin da zan ci ma sai na nema. Komai ni zan yi wa kaina." Aljani Maruful Dawaz ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Ramlatul Siyam, hawaye ya sake zubo masa. Ko daga nan haka sai ita ma Ramlatul Siyam ta faɗa kan ƙirjinsa ta rungume shi kuma ta fashe da matsanancin kuka yana mai rarrashinta. Kamar yadda Ramlatul Siyam ta faɗi haka al'amarin ya kasance. Wato sai da Sarki Lafaru ya kwana 7 yana jinyar jikinsa, sannan ya samu lafiya gami da ƙwarin jikinsa. A ranar kwana na 7 ne da hantsi Ramlatul Siyam ta kawo wa Sarki Lafaru takobinta game da garkuwarta ta yaƙi ta miƙa masa ta ce, "Gashi ya kai mijina na gobe, ka yi sani cewa lokaci yayi da zaka tafi neman sadaki na, saboda haka daga nan zuwa faɗuwar rana ina sauraron dawowarka tare da sadakin nawa, sai ka kama hanya ka nausa cikin daji." Sanda Ramlatul Siyam ta zo na azancenta sai Sarki Lafaru ya ji tsoro ya baibaye shi, kuma ya ji kamar ya ce ya fasa auren nata, amma sai ya daure bai ce ƙala ba. Cikin sanyin jiki da alamun karayar zuciya ya karɓi takobin da garkuwar sannan ya ce, "Shin zaki iya bani aron Maruful Dawaz ya mini rakiya?" Ramlatul Siyam ta yi murmushi irin na mugunta ta ce, "Babu mai yi maka rakiya face takobinka da garkuwarka. Idan har rana ta faɗi gari ya duhu muka ga baka dawo ba, mun san ka mutu, sai mu jira zuwa ranar da Rahila za ta gaya wa Maruful Dawaz inda wasiyar masoyiyarsa take, sannan mu tashi mu bar wannan daji." Ko da gama wannan jawabi sai Ramlatul Siyam ta juya ta tafi zuwa cikin tantanta. Cikin fushi da ƙunar rai Sarki Lafaru ya juya ya durfafi cikin daji yana tafe yana huci, kai ka ce zai iya tarwatsa rundunar mayaka guda saboda kwarjininsa da ƙirarsa irin ta sadaukai, amma ga wanda ya sani banza ce ta kori wofi, domin ba zai iya tsinana komai ba, abu ne mawuyaci ya iya tsira da rayuwarsa. Sarki Lafaru ya ci gaba da tafiya har yayi nisa a cikin dajin, duk da cewa ya san cewa ba shi da wata jarumtaka a jikinsa wacce zai iya kashe rikakken zaki har ya ciro kansa, amma sai ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Ko mutuwa ce ta tare shi ba zai gudu ba saboda ya fusata ainun kuma zuciyarsa ta ƙeƙashe. So tari a rayuwa dakewar zuciya shi ke haifar da samun nasara, ba wai ƙarfin jarumtaka ba. Sai da Sarki Lafaru ya yini a daji yana farautar riƙaƙƙen zaki amma bai gan shi ba. Wani abin mamaki da ɗaure masa kai shine ko daga nesa idan waɗansu mugayen dabbobin suka hango Lafaru kamar su damisa, kura da sauransu, sai kaga suna komawa da baya ko suna sauya hanya. Abin da bai sani ba shine tsananin tsoronsa da dabbobin suke ji ne suke tsorata da shi. Lokacin da Lafaru ya gaji da yawo a cikin dajin har ya kai kishirwa ta kama shi, sai ya je ƙarƙashin wata doguwar bishiya ya zauna, sannan ya fidda ɗan guzurin abincinsa ya fara ci. Abin da bai sani ba shine ashe akwai abin da ya fito nema akan wannan bishiya da ya zauna a ƙarƙashinta. Wani murtikeken riƙaƙƙen zaki ne kwance akan bishiyar yana barci. Zakin bai daɗe da cinye wata barewa ba. Bayan ya ci ya ƙoshi kuma ya je ya sha ruwa, sai ya zo ya hau can saman bishiyar ya kwanta. Yana kwanciya kuma sai barci ya sace shi. Da yake barcin nasa bai yi nisa ba, Ko shari bai fara ba. Ko da Lafarru ya fara cin abinci, sai sautin taunarsa ya sa zakin ya farka. Aiko yana leƙawa ƙasa ya yi arba da Lafarru, sai ya kwarara uban gurnani mai tsananin firgitarwa. Gurnanin nasa ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kowa. Hatta Maruful da Waz da Ramlatul Siyam da ke can tsakiyar daji sai da suka jiyo wannan ƙara na zakin. Cikin tsananin farin ciki Ramlatul Siyam ta daka tsalle ta faɗa kan aljani Maruful da Waz tana mai cewa, "Na samu miji." Bisa mamaki sai ta ga Maruful da Waz ya sunkui da kansa ƙas cikin alamar karayar zuciya, sannan ya ce, "Wannan ruran zakin da kika jiyo ba na fitar rai bane, ihu ne na tsoratarwa." Tabbas Lafarru ya yi mugun gamo da murjajjen zaki kuma riƙaƙƙen gaske, domin sai zakin ya haura shekaru 30 a duniya shine yake irin wannan gurnani. Ko da jin wannan batu sai hankalin Ramlatul Siyam ya dugunzuma ainin, ta ji kamar ta ruga da gudu zuwa cikin dajin domin ta kai wa Lafarru ɗauki, amma sai ta dake. Lokacin da wannan zaki ya wannan gurnani, sai Lafarru ya miƙe zambar a matuƙar tsoracewa domin ya gudu. Ai kuwa sai zakin ya duro a kansa yana tumurmushe shi a ƙasa. Suka kama kokawa suna murginawa. Zakin ya fara ƙoƙarin ya kafa haƙoransa akan maƙoshin Lafarru, shi kuwa sai ya dage iya ƙarfinsa yana gwabzawa zakin naushi. Suka ci gaba da tumurmusa juna da birgima a ƙasa. To mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin Garkuwa na wannan rana, sai ku biyo mu wani satin idan Allah ya kai mu domin jin ci gaban wannan littafi na Mazan Jiya wanda Abdulaziz Madakin Gini ya wallafa. Ga masu sha'awar shiga dandalin ma'abota sauraron shirin Garkuwa ko ba da shawarwari akan wannan shiri, za su iya turo mana da saƙonsu ta wannan lamba 08186716206, wato dai 08186716206, ko kuma shafinmu na dandalin sada zumunta na Facebook a lalabi dandalin ma'abota sauraron shirin Garkuwa na Guarantee Radio. A madadin jagoran shirin Munir Lawan Albacirawi, sai takwara Shafa'atu Jibrin Daurawa da take tace shirin. Sunana Shafa'atu Sa'id Karaye nake cewa mu haɗa wani satin idan Allah ya kai mu. Na barku lafiya.